Fina-finan Hausa ta Kannywood a Najeriya, inda a baya-bayan nan harkar ta Kannywood ɗin ta samu kanta cikin ƙalubale iri daban-daban, kama daga batun da ya shafi rigingimin siyasa zuwa na shugabanci tsakanin 'yan ƙungiyar da kuma abin da ya shafi zargin aikata zamba. Wasu dai na da ra'ayin cewa idan har hakan ya ci gaba, to zai iya yin illa ga hanyar wato ga hanyoyin da dubban mutane ke amfana da su wajen samun abubuwan biyan buƙata. Kuma domin tattauna kan wannan batu mun gayyato bakin da suka hada da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Ismail Na Abba Afa Kalla, sai kuma Malam Aminu Saira mai shiryawa da ba da umarni a wato harkar fim ɗin kenan, kana kuma ɗan uwa ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Sannan kuma akwai Falalu Ɗorayi mai shiryawa da ba da umarni dai kuma jarumi a Kannywood ɗin. Sannan a ofishinmu na Abuja muna tare da Malam Ibrahim Sheme, ɗan jarida mawallafin mujallar fim kenan, waɗanda kuma akwai sauran mutane da dama da suka shiga cikin wannan shiri. Idan zan fara da Na Abba Afa Kalla, shin a matsayinka na shugaban hukumar tace fina-finai da jihar Kano, shin me ke janyo wannan sato kasa katsin da ke faruwa a Kannywood a baya-bayan nan? Abakalla, kana jin mu?
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikas salam. Ka ji tambayar da na kan cewar shin a baya-bayan nan wai me ke faruwa ne a masana'antar ta Kannywood?
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ba wani abu da ke faruwa fiye da irin wato wasu da suke ganin cewa bai kamata a bi tsari na doron doka ba, domin shine abin da ya bambanta ɗan adam da dabba. Da abubuwan da ake yi abubuwa ne da ake ɗora su akan doka da kuma bin tsari. Ita jihar Kano tana da bambanci akan harkar wato adabi da kuma abubuwa na nishaɗi, domin tana da hukuma da take gudanar da wa'annan abubuwa. Saɓanin wasu jihohi da ba su da irin wa'annan wato hukumomi ko wannan hukuma. To idan mutum ya zo sai ya ga cewa idan an ce a'a kaza ba haka za a yi ba, sai ya ga kamar a'a ai dan me yasa za a ce, tunda har yana samun wato na jiha ko kuma akwai hukuma irin wannan ta ƙasa. Wannan abin shine abubuwan da yake ta faruwa, wanda kuma ba wannan ne karo na farko ba da ake samun irin waɗannan wato matsaloli dangane da samun, kamar da kika faɗa, to kasa kaɗi tsakanin hukuma da kuma wasu da suke da ruwa da tsaki a cikin wato ƙarƙashin wannan hukuma.
Kana batu akan cewar kamar waɗansu ne da ba sa son a kawo gyara ko kuma sauyi, amma kuma ana zargin cewar abubuwan nan fa sun fi faruwa ne akan waɗansu ɗaiɗaikun mutane ba shafaffu da mai ba.
To ai Malama Badariya, duk abin da za a yi abin ne ake yin shi ne akan doka. Idan ka taka doka ba Afakallahu ne zai maka hukunci ba. Mu abin da muke yi, me aka yi na taka doka? Mu ɗauka mu kai wa kotu, ga abin da wane ya yi na taka dokar hukuma da ta shafi wadda aka yi ta a 2001. Kotu ta dubi wannan abin. Idan akwai wannan abin da ake tuhuma, kotu ta tabbatar da abin da yake na hukunci akan wanda ya yi. Kuma mafi akasari ba wanda ake zuwa kawai a kulle shi ko a sa shi a ɗaki a ce an yanke masa hukunci. Duk wanda aka kai shi yana tafiya ne da lauyoyinsa domin ya tabbatar ko su tabbatar da cewa wannan abin da yi bai yi ba ko kuma bai taka hurumi ba. Don haka babu wani abu da ake yin shi a rufe, abu ne da aka yi shi a buɗe wanda ake yin shi kuma duniya tana kallo. Wannan shine a taƙaice.
To ba za mu sake dawowa gare ka Malam wato Ismail Na Abba Afa Kalla, shugaban hukumar tace fina-finai kenan na jihar Kano. Ina kuma tare da Malam Aminu Saira, wanda mai shiryawa ne da gabatarwa kuma sannan dan uwa ga Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Aminu Saira, ka ji maganar da Afa Kalla yake yi. Shin a kwanakin baya an kama dan uwanka Naziru akan wata waƙa da ya saki ba bisa ka'ida ba. Wani zai mamaki ya ce shin baka kai a matsayin da kake kai ba ku tattauna ba ne ba kafin a saki wannan waƙa, ko kuma ya batun yake?
To, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, to abin da zan iya cewa shi na farko dai na ji daɗi da muke saman tauraro duniya kowa yana ji. Kuma Da ni da Afakallahu kamar da aka kirawo, da Malam Falalu Dorayi, da Malam Ibrahim Shema, da ku da kuke nan da duk duniya ana sauraron mu. Kusan majoratin mu nan, mu da muke nan musulmai ne, kuma mun san Allah, mun san daidai, mun san haƙƙi. So duk abin da za mu yi ya kamata mu yi faɗi zance na gaskiya, ba wai son zuciya ba. Duk wanda yake so, mu an san ba mun daɗe a wannan masana'antar, ba a taɓa ganin mu da wani abu da wai na taka doka ko wani abu na Allah wadai ba wanda ya fita haka mutanen gari ko kuma ita hukumar. So amma idan akwai wani manufa ta da ake so a cutar da kai.
Kafin mu zo kan batun manufar ko kuma wani korafin na daban, mu yi batu akan cewar dan uwanka ya saki waƙa, kuma ita hukumar ta fina-finai tana cewa ba daidai ba ne ba. Shin
Na farko a Hajjaju, abin da nake son ki fahimta shine mawaki kamar kamara ne, actor. A ka'ida hukuma su ya Malam Ismaila yana jina, idan aka ce an saki kaya, ba aktan ciki ake kamawa ba, ba daraktan ciki ake kamawa ba, ba wanda ya sarrafa wani kamfani ne ko kuma wani kamfani ne ya makitin ko ya dillancin wannan, shine dokar abin da ta yi. Amma ba duk dokar su ba inda ta ce yau idan akto ya shiga fim ya yi kaza a kamo shi a zo a hukunta shi. Matsayin mawaki matsayi yake kamar sinadari ne da aka hada a samar da wani abu. Idan ka kama mawaki ko idan ka kama akto, za ka je ka kamo kamara ko ka kamo gidan da aka yi, duk sinadarai ne da ake hada wani abu. Akwai hurumi na waye ya saki fim, wani kamfani ne ya saki fim, shi ne abin da ake. Naziru ba shi da kamfani, ba kamfaninsa ba ne. Kowa ya sani, duk duniya ta gani, ba kamfaninsa ba ne ya saki fim, ba shi ya makitin ba, shi dai kawai a matsayinsa na mawaki ya yi waƙa, wasu sun zo sun siya, sun je su suka yi makitin ta, suka yi dallancin ta.
To Malam Aminu Saira, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. Na ba a fakalla ka ji batun da shi Aminu Saira ya yi, me za ka ce kan wannan a taƙaice kuma a gurguje haka?
To abinda zan faɗa shine, na farko dai wannan magana tana kotu, kuma a duk abin da yake kotu, tunda mu mun gabatar wa kotu ga abin da muke tuhumar shi wanda ake magana a kai, babu wani abu da za mu iya magana, tunda su ma sun ɗauki lauyoyin da za su kare shi. Da abin da yake kotu gaskiya ba zan yi magana a kan shi ba.
To shikenan, za mu sake dawowa gare ka kai ma gaba a cikin shirin. Idan na je ofishinmu na Abuja, Malam Ibrahim Sheme, a iya cewa kuna daga cikin waɗanda kuka sa wannan masana'anta, ko in ce wannan harka ta Kannywood, ta tsaya da kafafunta. Hasali ma akwai mujalla sukutum guda da kake fitarwa a duk wata da ta shafe su. Ya kake kallon waɗannan abubuwan da suke faruwa ga masana'antar?
To ni yadda nake kallon abin gaskiya, wato abin bai kai yadda ya kai yadda ake ta zuzuta shi ba. Misali, laifuffukan da shi shugaban hukuma yake magana a kai, akwai laifuka waɗanda za a iya sasanta su ma a cikin gida ba tare da an tafi an ce an tafi kotu ba. Me yasa duk wata magana ta hukumar tace fina-finai magana ce ta a tafi kotu, a tafi kotu, a tafi kotu, a hukunta mutum? Mutanen nan akwai waɗanda an sani ana kama su ba wai saboda manufar tabbatar da doka ba, a'a, ana kama su ne don a hukunta su, a ce an hukunta su ko an tsinka su a gaban jama'a, wanda yake ni ina ganin ba daidai ba ne, musamman idan aka yi la'akari da cewa akwai waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwan da ake zargin waɗancan da aikatawa. A nan shi yasa mutane suke kawo maganar siyasa a ciki. Wannan magana ta yi tasiri ƙwarai a cikin wannan harka, kuma da gaske duk wanda aka duba aka ga cewa hukumar nan ta kama shi, to za a ga cewar ra'ayinsa na siyasa ya bambanta ne da ra'ayin siyasar da ake da gwamnatin jihar Kano take gudanarwa. Akwai misalai da yawa irin waɗannan. Akwai wannan Sunusi Oscar da aka kama ko kwanan nan, Adam A Zango an hana shi shiga Kano wai akan cewar wai zai yi taro da masoyansa, wai wannan ma harka fim ce. Dalili kawai ba wani abu ba ne, siyasa ce. Saboda haka ni ina ganin ya kamata shi shugaban hukuma ya tsaya sake karatun tanatsu akan tsarin da yake bi na magana doka ɗin nan, a cire siyasa.
Malam Ibrahim Sheme, zan sake koma gare ka nan gaba a cikin shirin. Bari mu sake koma ga Ismail na Abba Afa Kalla. Dama akwai zargin da ake yi kan cewa yawancin waɗanda ake kamawa da tsare wannan Akwai batun siyasa a ciki, tunda kowa ya san cewa kai dan jam'iyyar APC ne, to wasu suna ganin cewa duk waɗanda ake kamawa 'yan jam'iyyar adawa ta PDP ce, kuma kaji shi batun da Ibrahim Sheme yake yi.
To alhamdulillahi, wannan magana ce da kullum ake yin ta, ba wai a hukumar tace fina-finai ba. Kusan duk lokacin da hukuma ko mahukunta suka ɗauki mataki akan wani da yake shiga rigar siyasa don ba zai bi doka ba, sai a maida wannan abin a ce siyasa ne. Abin na farko da ake ta magana, mun yi kwalala cewa mutane su zo su samar da license, saboda doka ta hukumar tace fina-finai, idan aka kalli shashi na 8 wanda ya nuna cewa wato ƙarfin fawa ta board da za ta iya yi, dole kowa sai ya samu an bashi license, ma'ana license cewa mun yadda ka yi wannan sana'a a jihar Kano a yanda ka'idojin wannan hukumar aka shimfiɗa shi. Wayannan akasarin mutanen nan sun fito sun nuna cewa su ba za su bi wannan doka ba, don haka wasu kuma sun zo sun bi. Akwai waɗanda suke ma suna waccan jam'iyyar ko wata ƙungiya da suke, kuma sun zo sun bi. Wannan ya ce ba zai ba, kuma ya ce zai taka doka. Wani ya bi saboda ana cewa kana da alaka da shi, don haka ba za a bari ba, ka ƙyale shi ko wani abu.
Amma ko babu wani zama da kuke yi, kamar misali na musamman tsakaninku da su, kamar yadda shi Ibrahim Sheme yake magana, ba lallai sai an je kotu ba?
Akwai abubuwa da muka gabatar da dama. Lokacin da muka zo, mun samar da abin da ake kira unification, haɗuwa ta gaba ɗaya ta industry ɗin nan. Aka samar da wato umbrella guda ɗaya, wato lema guda ɗaya da za a zauna a kanta, tun daga Guilds of Art, Guild gaba ɗaya, Guild and Association, wanda muka samar da shugabanci da komai, har gwamnati ta kama musu office da komai, ta yadda za a samu murya ɗaya da za a dinga magana. Wannan abin ya kan kama har zuwa kusan shekara ɗaya da wani abu, aka zo aka samu son zuciya, wasu suke ganin cewa su idan sun yi laifi bai kamata a hukunta su da shauransu ba.
To zan da sake dawa gare ka, Ismail na Abba Afa Kalla. Yanzu bari mu je ga jaruma, wato Rahama Sadau. Shin Rahama, ke a kwanakin baya kin samu matsaloli da dama, ciki har da dakatarwa. Me za ki ce kan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai a yau?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gaishe kowa, na gode sosai da wannan dama. A gaskiya kwanakin baya abubuwan da suka faru, kusan zan ce abu ne da duk wani jarumi da aka yi mawa zai iya samun matsala, musamman abubuwan da suka faru. Gaskiya a lokacin, inda ba din ƙarfin zuciya da zan iya cewa ina da shi ba, akwai mental attack da zai iya kama kowa ya aka yi ma wannan.
Wato taɓin hankali kike nufi ko me?
Sosai sosai, kasancewar ba Kano bane kawai in an duba cewa an dakatar da Rahama a Kano, a Kano ne kawai zai tsaya, gaba ɗaya Najeriya ne ta ɗauka. Gani kake yi kamar kowa ne ya zauna zai juya maka baya. Ko a lokacin da aka zo ana magana, ni challenging ina da ni ta yi a lokacin shine, shin akwai manya fa a cikin masana'antar nan? Kuma su manyan nan da ake magana, na taɓa zama da su ya fi so uku. Abu ne na cikin gida. Kuma ni abin da na ɗauka shine duk wani idan aka ga yayi laifi ko kuma yayi wani abu da ba daidai ba, kamar yadda aka yi a baya, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba.
Amma akwai korafin da aka yi kan cewar an yi ƙoƙarin a tuntuɓe ki, amma kuma kin ƙi ba da haɗin kai domin a yi irin wannan zaman.
Babu wanda ya tuntuɓe ni a lokacin da aka dakatar da ni. In fact ma ina Indiya na ga wani ya ɗaga abu an ce an dakatar da Rahama. Ba wanda ya tuntuɓe ni, ina can Indiya, bana nan. To gaskiya ba ƙaramin ɓata min rai ba, amma kawai gani na yi manya ne, duk wanda ya yi abin, amin, su sun san daidai, ko ba haka ba? To gaskiya ba ƙaramin rashin jin daɗi na akan haka ba, kuma gani na yi kaman hadda.
To amma Rahama, akwai korafin da ake yi kan cewar waɗansu daga cikin irin abubuwan da kike yi su ne suke janyowa har kike samun matsala irin wannan. Me yasa ke ba kya kaucewa irin waɗannan abubuwa?
Eh, in kika ce wasu abubuwa da nake, kuma wannan ya danganta da abin da kike nufi.
Kamar misali a ce batun waƙar da kika yi da ke da mawaƙi Classiq, inda kuka riƙe hannun juna, kin san cewar a masana'antar wannan haramci ne.
A masana'antar Kannywood wannan ba a ɗauke, an ɗauke shi a matsayin laifi.
To amma wannan ke ai kina wakiltar masana'antar ita Kannywood ɗin ne.
Ina ma wakiltar masana'antar Kannywood, sannan kuma ina wakiltar masana'antar Nollywood. Akwai abubuwa da dama fa ba sai an ce Rahama ki bar su ba ko ki yi su. Ko ba haka ba?